Sun ce rijiya ce a tsakiyar fada, amma ba ruwa take da shi ba. Duk da haka, duk wanda ya leƙa cikinta sai zuciyarsa ta canja. Assalamu alaikum, sunana Habibu Abdullahi Hassan. A yau za mu ci gaba da labarin cikin littafin Ruwan Bagaja. Akwai darasussuka sosai, mu tsaya mu ji wannan me zai karanta mana. Sarki ya ja hannunsa ya ce, "Ka biyo ni." Sai suka shiga wani ɗaki mai ƙyalli, kuma a tsakiyar ɗakin akwai rijiya, amma ba ruwa a ciki. Sarki ya ce, "Dube ta, me ka gani?" Ya dubi rijiya sai ya fara ganin abubuwa. Wani lokaci yana dariya, wani lokaci yana kuka, wani lokaci yana gudu yana tsoro. Sai ya juya ya ce, "Na ga rayuwata." Ruhi mai tambaya ya ce, "Hakan nan ne wannan rijiyar ya ita ce zuciyarka, ba ruwa take da shi ba, amma tana da gaskiya. Idan ka iya fuskantar ta, za ka iya jure komai a duniya." To mu ɗan yi sharhi mana akan wannan abin da sarki ya faɗa wannan yaron. Mu sharhi mai zurfi. Wasu rijiyoyi ba su da ruwa, amma suna cike da darasi. Rayuwa tana jarraba mutum da abubuwa da ya wuce domin ta koya masa asalin kansa. Tambaya mai jan hankali a cikin wannan labarin: idan kai aka saka a gaban rijiyar, zuciyarka za ta iya kallonta? Ko dai za ka rufe idanu domin kada ka ga wanda kake ciki a gaske, ko kuma ka ga abin da yake ciki a gaske? To shikenan, muna sauraron comment ɗinku a comment section. Kai dai daga jin wannan labarin ka san lallai akwai hikima da ake so a koya wa yara a yayin da ya fito neman ruwan bagaja. Ni ne naku Habibu Abdullahi Hassan, a koda yaushe ina alfahari da ku.